Ana wata ga wata, wata sabuwar cuta mai kamanceceniya da COVID-19, ko in ce coronavirus, ta sake ɓulla a ƙasar China, inda COVID ɗin ta ɓulla a shekarar ta 2019. Bayan shafe kusan shekara 4 da tafiyar corona wadda ta karaɗe kusan duniya baki ɗaya, kwatsam sai ga wannan cuta mai kamanceceniya da ita ta bayyana kuma a ƙasar dai ta China. Duk da babu wata sanarwa daga hukumomin China zuwa lokacin haɗa wannan bidiyo da muka wallafa, lamarin ya sanya fargaba a zukatan 'yan ƙasar da ma ƙasashen ƙetare, duba da yadda aka sha fama da COVID-19. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa asibitoci a ƙasar sun cika da mutane bayan ɓarkewar ita wannan sabuwar cuta mai kama da corona. A yanzu labarin na ƙoƙarin karaɗe shafukan sada zumunta kan ita wannan cuta, inda aka hango uwaye sanye da takunkumin kariya ɗauke da 'ya'yansu marasa lafiya suna bin layi domin ganin likitoci. Wani rahoto da aka fitar a ƙarshen watan Disamba ya nuna cewa kashi 7.2 cikin 100 na ziyarar marasa lafiya a asibitoci a arewacin ƙasar ta China na da nasaba da irin wannan yanayi. Haka zalika, a ƙarshen watan Disamban shekarar da ta gabata ta shekarar 2024, Birtaniya ta yi fama da ɓarkewar cutar mura wadda ta kama mutane sama da 5,000. Hukumar kula da kiwon lafiya ta ƙasar a ranar Juma'ar da ta gabata ta ba da rahoton cewa mutane 4,469 ne suka kamu da wannan cutar ta masassara a makon ƙarshen wannan watan. Hukumar kula da kiwon lafiya ta ƙasar a ranar Juma'ar da ta gabata ta ba da rahoton cewa mutane 4,469 ne suka kamu da wannan cutar ta masassara a makon ƙarshe na watan Disamba. Me kuke tunanin ya kamata a yi domin tunkarar irin wannan cuta? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.